Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Hajiya Sara. Ya jiki? Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode.
Dama na zo na gaya miki cewa mai girma Mutawalla ya ɗauke ni aiki a babban ma'aikatarsa. Kada ki yi ƙoƙarin tashi. Kin san jikinki ba ƙwari, ki ririta jikinki. Ai dama na san magana ba za ta yi miki daɗi ba.
Maganan gaskiya, ban so za ki je aiki babban ma'aikata ba.
To kuma gashi Allah ya ƙaddara.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah, shigo mana.
Kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi.
Yalla barka da hutawa.
Barka ne. Bismillah.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi
Baka zo kaga sabon guri ba?
Gaskiya ne, masha Allah. Guri yayi kyau. Kuma duk da dai dare ne. Gaskiya ko makaho ne ya shafa ya san cewa an yi aiki mai inganci a wannan gida. Allah ya sanya alheri.
Amin. Ya sabon ofis ɗin Karima ya fara aiki ko?
Eh, gaskiya ta fara aiki, kuma da ganin yadda take yin aiki, to gaskiya lallai za a yi abin da ya dace a wannan ofis na Karima.
Alhamdulillah, haka ake so. Tun kafin na duba takardun Hajara, na yi tunanin zan ba ta aiki. Wannan shine dalilin da yasa na ce ka zo. Da kuma na duba takardun nata sai na ga cewa ma ta wuce yadda nake tunani. Saboda haka ita za ta maye gurbin da ka bari na chief accountant.
Masha Allah. Dama dai nan take hari, kuma yanzu gashi Allah ya amsa.
Ai dama kyakkyawan niyya ke haifar da kyakkyawan aiki. Dama ashe mahaifinka babban malami ne, baka taɓa gaya min ba?
Ai yalla ai mu taɓa dogon wata fira da kai ba ne, shi yasa ban gaya maka ba.
To lalle ina so in gan shi.
Lafiya dai ko? Ranka dai.
Me yasa kake wannan tambayar?
A'a, babu komai, ni ma dai zan so a ce ka haɗu da shi mahaifin nawa da kuma mahaifiyata don ku gana.
Za mu haɗu da shi insha Allah cikin ɗan wannan lokacin. Yanzu ya kamata ka shiga ciki ka je ka ga yadda Habiba, sannan kuma ka duba Hajiya Sara ta gamu da haɗari.
Lafiya dai, me ya faru da ita?
To zan iya cewa jarabawa Allah ya aiko mata.
To Allah ya sauke. Sai na fito.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Yallaɓai ne dama ya kira ni ya ce in zo in ga sabon guri. Kuma sannan in zo in gaishe ki. Sannan in gaishe da Hajiya Sara don ba ta jin daɗi.
Haka ne.
To kuma ni baƙo ne a gidan, ban san a ina take ballantana in je in duba ta.
Nan za ka haura. Idan ka haura ka je saman, ƙofar ta ita ce ta farko a hannun dama. Sai ka shiga.
To amma Hajiya, ni da ba ɗan gida ba, ta yaya za in je in shiga ɗakin matar gida?
Wa ya ce maka kai ba ɗan gidan nan ba ne? Ai kai ma ka zama ɗan gidan nan, tunda har mai gidan nan ya aminta da kai. Kuma idan ka haura saman nan ba kai kaɗai ba ne, Hajaran ma tana nan a ɗakin.
To shikenan. Sai na sako.
A sako lafiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ke da wasa fa nake miki. Na ɗauki takardar makarantarki domin na gwada ki. Sai kuma daga baya kika gano ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Mai girma Matawalle ya umarce ni in zo in duba Hajiya Sara da jiki.
Ka shigo mana.
Umar ya shigo ko?
Sanda shigo Allare ne.
Na ce Umar ya shigo?
Eh, ya shigo. Amma ya haura sama wajen Hajiya Sara domin ya ce ka sanar da shi hatsarin da ta yi.
Sannan ranke daɗe. Ya jikin?
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode.
Amma lalle ina so ka faɗa wa mai girma Matawalle ya sa likitan shi ya caje lafiyar Hajiya Sara.
Saboda me?
Hajara ta gaya miki cewa na bata aiki?
Kwarai da gaske, ka yi haƙuri, sha'afa ne.
Habiba, kina daidai kuwa? Tambaya nake miki, biki bani ansa ba.
Wallahi Allare ne, duk sanda yaron nan ya shigo sai in ji gabana ya yanke ya faɗi. Kuma sai in ji gabaki ɗaya kewar Aliyu na ta dabaibaye ni. Fata na da nake yi, Allah isa duk inda yaro na yake ya samu nutsuwa da kwarjini irin na wannan yaron.
Saboda faduwar da kika yi, ina ganin juna biyun da yake jikinki zai iya ɓarewa. Lallai muna buƙatar a gwada ki.
To ni ba na so.
To aiki yanzu ba za a dakata taki ba. Da yiwuwar faduwar da kika yi kika buge kanki ba za ki gane matsalar ki ba. Amma mu kuma za mu iya fahimta. Idan mun fahimta kuma za mu iya magance ta.
To ai na ce miki bana buƙata ko?
Kin ga, Hajara. Tunda ta ce ba ta buƙata, ki ƙyale ta mana. Me yasa yake so sai kin tirsasa ta?
Kar ki damu. Insha Allah abin da ke fata ya kusa tabbata. Ki ci gaba da addu'a kawai. Allah baya juyar da aikin masu haƙuri. Sannan kuma duk zuciyar da ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya gajiya da ita. Sai dai jarabawa. Ita kuma jarabawa jure ta ibada ne.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Tilas rai yayi sosuwa.
Ema Transport Voyageur ta kowa. Ema ba ku da tamkanan Nijar. Ema Transport Voyageur kuke zamani.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Mota mai kyawo da kamshi.
Ema.
Mai AC kina da sanyi.
Ema.
Ga sharjar cikin takai cashi.
Ema.
Motar ba kamar ta gundaɗi.
Ema.
Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani. A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa. Ema Transport Voyageur, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allahu idan ya ganni magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska. Ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane.
Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, to kawai bai hita ba. Bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza. Ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In ƙafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi binciken ka baka da wani matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne in sihiri ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harka aljanu gadonta ne a wajen babana, ni ba da shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Kun san aljanu su kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa, za a gani yawanci bai bar mutum ya ci gaba. Sannan akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗiya mata armi. Wani kuma zai bata ta arma, amma za a gani yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai hana mace haifuwa ne kwata-kwata. Sannan ni yanda aiki na sha bambam, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan sa ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo. To kamun ka saki za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Idan ana son ƙarin bayani za a iya kira lambobinmu kamar haka.
Muje Limdos ya fi, ana samun sauƙi. Muhammadu Muslim ya ce a yau hulɗar sauƙi.
Garaɓasa, garaɓasa.
Ƙwarai kuwa, faɗi ki ƙara. Albishirin ku al'ummar garin birnin Kebbi da kewaye. Sunana Ibrahim Sidi. Muna farin cikin sanar da ku garaɓasar da katafaren kantin Limdos Textile ke yi a yanzu na ragin kuɗin da kuke sayan kayayyaki kaso 30 cikin 100 a katafaren kanti irin sa na farko a cikin garin birnin Kebbi. Bene ne da aka shaƙe shi sama da ƙasa da kayayyakin sawa nau'in shaddodi da atamfa, leshi da material, kalolin dogayen rigunan abaya, takalma da mayafai, ga kuma galla-gallan akwatunan sa lefe da sauran kayayyakin kwalliyar mata da ke tafiya daidai da wannan zamani. A Limdos Textile kusan komai na mata ne, mata tushen al'umma, mata adon gari, in ba ku ba gida, idan kuka yi yawa gidan ya fi kyau.
Ga masu sayen ɗaiɗai ko sari, lokaci ne na garaɓasa a Limdox Textile. Mun zabtare farashin kayanmu domin gabatar watan azumin Ramadan mai alfarma.
A yanzu ba sai an yi tafiyayya domin sayan kayan lefe ko na kwalliyar sallah ba. A Limdos Textile ana samun kayayyakin sawa daidai da bukatunku.
Muna na kan titin Ahmadu Bello Way, hannun riga da Gwadon Gaji Super Market a cikin garin birnin Kebbi.
Ko ɗayan reshen da ke 'Yan Masa Plaza, hannun riga da masallacin Isa Zakiru a cikin garin Jega.
Za a iya kira ko saƙon WhatsApp a kan 07038777041.
Budurwa da saurayin ki can ku sayo kaya da leshi da atamfato amare ga sauƙi.
Muje Limdos ya fi, ana samun sauƙi. Muhammadu Muslim ya ce a yau hulɗar sauƙi.
Garaɓasa, garaɓasa.
Ƙwarai kuwa, faɗi ki ƙara. Albishirin ku al'ummar garin birnin Kebbi da kewaye. Sunana Ibrahim Sidi. Muna farin cikin sanar da ku garaɓasar da katafaren kantin Limdos Textile ke yi a yanzu na ragin kuɗin da kuke sayan kayayyaki kaso 30 cikin 100 a katafaren kanti irin sa na farko a cikin garin birnin Kebbi. Bene ne da aka shaƙe shi sama da ƙasa da kayayyakin sawa nau'in shaddodi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiran ka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing.
Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta kan wayoyi na Android insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Lokacin da Hajiya Sara ta faɗi a kicin, su matai da ni da Momi da Iro muka kai ta asibiti. Kuma har muka je asibitin bata san inda kanta yake ba. To kina cikin wannan halin ne na ga jini yana zuba daga jikinki. Hakan ne yasa na yi tunanin cewa juna biyun da yake jikinki ya ɓare.
Eh to, gaskiya kina da gaskiya. Ya kamata a duba ta.
Wallahi ƙarya take yi. Babu wani jinin da ya zuba a jikina.
To ta ya za ki sani ke da baki a cikin hayyacinki? To idan baki ma sani ba, na sa likita ya ɗauki jininki ya duba ya gani. Shin juna biyun da yake jikinki yana nan ko ya ɓare? Da yiwuwar gobe zai kawo sakamakon. Allah ya ƙara miki lafiya. Za mu iya tafiya.
Ranki daɗe. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sauƙi.
Da gaske ne cewa lokacin da kuka kai ni asibiti, Hajara ta sa an ɗauki jini na? Wai a gwada a ga juna biyun da yake jikina yana nan ko kuma ya ɓare? Shi kenan yarinyar nan ta wargaza ni.
Barka dai malam. Sunana Alhaji Abubakar Matawalle. Yaron gurinka Umar a kamfani na yake aiki.
To ai Umar ya gaya min cewa za ka zo. A sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Masha Allah.
Haka ne, ya gaya min cewa ya sanar da kai zuwan mu. Sai kuma yi wa direba na kwatancen gurin shine muka zo.
Yanzu kai duk faɗan da ake maka da duk irin abubuwan da ake gaya maka a cikin gidan nan ba za ka ɗauka ba. To bari ka ji in gaya maka. Duk wa'innan abubuwan da ka ɗauka ka ɗora a kanka, lokaci yayi da za ka aje su a gefe. Ka ɗauki duk abubuwan da ake gaya ma ka zubar da wa'innan ɗabi'un naka.
Zan daina insha Allah.
Eh, faɗa a baki ba shine cewa za ka cika abin da ake so ka cika ba. Sai an sa niyya. Duk abin da za ka in dai ka sa niyya to za ka daina shi, amma ba faɗan baki ba. Yanzu wannan yarinya Fatima ƙanwarka ce, tana karatun addini sannan tana yin da boko. Sannan duk wani aikace-aikace da ake a cikin gidan nan ita take ta yi inna. In dai ba aikinta ake ba kuma tana wurin karatu. Yanzu kai wannan bai ishe ka darasi ba?
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Amma kai babu karatun Muhammadiyya sannan babu na bokon. Sannan idan ka sa kafa ka fita babu wanda zai ƙara ganin ka sai dare yayi. Ina tunanin ka yake?
Wannan gaskiya ne Umar, gara ka gaya masa gaskiya, ka gan shi nan baya jin magana.
Na zo ne in gaida kai, sannan kuma in maka godiya bisa yadda ɗanka Umar yake da ƙoƙari da kuma jajircewa akan duk al'amarin da ya shafi kamfanina. Baya ga haka, gaskiyarsa da riƙon amana da kuma jajircewa na ƙara bayyana kullum. Yana tabbatar da cewa duk abin da za a yi na kamfanin nan ya tsaya tsayin daka a kai, ya tabbatar da cewa an yi gaskiya ba tare da an yi ha'inci ba.
To daman can mai girma Matawalle, haka Allah Ubangiji ya gina Umar. Duk tarbiyyar da na ɗora shi a kai, irin wannan ita yake ɗauka kuma ita yake gudanarwa a dukkanin al'amuransa.
Alhamdulillah, ba zan taɓa manta wani lokaci ba wanda aka samu wata matsala da ta shigo kamfanin, kamfanin ya kusa durƙushewa. Da taimakon Allah da kuma jajircewa Umar ya kasance an shawo kan wannan matsala. A halin da ake ciki yanzu, kamfanina yana daga cikin manya-manyan kamfanoni wanda suka shahara wajen irin kasuwancin da muke yi.
Abin da nake so ka sani shine wannan yarinyar Fatima wata rana aure za a yi mata, za ta bar gidan nan. Ni kuma kaga ba a nan nake zaune ba. To idan baka natsu ka zama nagari ba, ka rungumi karatun boko da na addini, wata rana fa kai za ka rinka wakiltar malam a wasu wurare, ko a cikin gidan nan, ko a tsangaya, ko kuma a tura ka wani wuri inda za ka wakilci wannan gidan. To idan baka gyara ba, ka gaya min ta yaya hakan za ta kasance.
Kai, kana jin abin da yayanka yake gaya maka ko?
Ina jin sa.
Ta.
Saboda haka ina so ka yi watsi da duk wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba ne. Ka rungumi kyawawan halaye, ka ƙara ɗago kima da darajar gidan nan.
Wa ya dace wa ya samu.
Wanda gidan nan yake da ita bisa ni'imar karatun addini da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina so ka sani mahaifinmu ya samu, shi yasa yake koya ma al'umma.
Ya duban iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya.
Masha Allah. Wannan abin da Umar yake ƙoƙarin yin sa, Alhaji, wani abu ne da ya cancanta a ce dukkanin mutumin da aka ɗora masa wani nauyi ya zama akan haka ya tsaya.
Hakika Umar mutum ne na gari, abun koyi a cikin al'umma. Kamata a ce mutane sun kalli irin ɗabi'unsa suna koyi da shi. Sannan kuma wani lokacin al'amuransa mamaki suke bani.
Gaskiya Alhaji, tuntuna Allah Ubangiji ya gina Umar da wata ilhama, ya yi masa wata baiwa, ko kuma in ce Allah ya masa wata karama. A yanzu ne Allah Ubangiji ya buƙaci bayyana da wannan karamar ko wannan ilhamar ko wannan baiwar da yi masa a idanun mutane suke gani. Amma ni da babarsa a cikin gidan gabaki ɗayanmu mun gama gamsuwa yana da wani abu da Allah ya kulle a tare da shi. Mai girma Matawalle, Allah Ubangiji ya yi maka sutura. Kana ƙoƙari matuƙa, kana taimakon na nesa, kana taimakon na kusa. Wannan taimako naka ya zama mashasha, ya mamaye ko'ina. To alhamdulillah, haka ake so kowane mutum ya zama a rayuwarsa. To amma dai zan ɗan yi wani tsokaci, ɗan sake ba da wata nasiha, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Ku tunasar cewa shi tunasarwa tana amfanar mumini. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki daɗa ya yi shela akan irin wannan abin da kake, yake cewa man zallazi ya qurbillaha qaraban hasana, wane ne wanda zai ba wa Allah rance, rancen da babu tasgaro a cikinsa, kuma idan Ubangiji ya tashi ya ninka masa, ya ninka masa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin hadisansa barkatai ya yi nuni da yadda kake gudanar da mu'amalarka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ce mana, ka yi ƙoƙari ka bayar don ƙwaryar da ta ji ita ma ta tashi ta zo. Ma'ana fala tu'ki, kar ka ƙulle bakin aljihunka, fa yi uka alaika, kai kuma sai a ƙulle maka naka bakin aljihu. Kada kuma ka ƙi bayarwa, kar ka ƙi tallafar kowa sai ranar da aka ce mutu ta zaka, ko kuma sama ta dawo ƙasa, ko kuma gudu ya ƙarewa zakara sai zamiya, sannan ka duka miƙa ka ba wancan, ka ba wancan, ka ba wannan. Lokacin da zaka bayar, sanda kake da sha'awar abun, kake jin kana son sa, sannan ne zaka yaƙi zuciyarka da shaiɗan ka miƙa ka bayar. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mu da kanmu wannan baiwa gashi har ta ishe mu.
Dan Allah, dan Annabi, duk abubuwan da yayanka ya gaya maka, dan Allah, dan Annabi, ka saka su a cikin kunnenka, ka saka su a cikin ranka. Ka ji ko na gaya maka? Umaru, na dawo kanka Umaru na ɗan albarka. Wayya maganar mu ne, maganar surika. Ni na ji shiru har yanzu ba labari.
Inna kenan. Kin san shi aure yana da buƙatar abubuwa da yawa inna. Yana buƙatar natsuwa, kuma sannan sai mutum ya duba. Sannan yana da tsarbe-tsarbe da yawa. Amma kamar yadda na miki alƙawari a wancan lokacin, insha Allahu da lokaci yayi zan faɗa miki inna.
To, idan ma dai baka zo ka sanar da ni komai ba, to ni ina da na tanadin fa.
To.
A to.
Ni ma yaya na yi maka alƙawari insha Allahu duk lokacin da zan yi karatun Ƙur'ani ko in zan yi sallar farilla ko nafila, zan roƙi Allah ya baka mata ta gari.
Mai tsoron Allah, mai son manzon Allah.
Wa ya dace, wa ya samu.
To malam, muna godiya da wannan nasihar. Ƙarfafawa da kuma ƙwarin gwiwa da ake ba mu, sannan da addu'o'in da ake mana. Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya ƙara hasken makarantar Alkur'ani, malam.
Amin dan hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, mu za mu zo mu koma.
To shikenan, masha Allah. Mun gode sosai.
So za a yi ba.
To Fatima, na gode. Ke ma kuma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa miki miji na gari.
Allah ya albarkace ku baki ɗayan ku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ka zo in ji malam.
To, bari in ci.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Allah, me za ku tafi?
Ai muna godiya wajen malam.
Insha Allah. Allah shi ke hanya. Bismillah.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
To ina ganin wannan karatun da muke sai mu tsaya a nan ko? Mu salati goma Yesu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. الحمد لله. Ya littattafan ka shigar su ciki. To. To.
Yanzu kai, dan Allah, abin da yayanka yake yi bai burge ka ba? Baka ji kana sha'awar irin wannan halayyar nasa ba? To alhamdulillahi, daga ni har mahaifinka babu wanda ya taɓa maka wani mummunan baki. Kullum fatanmu Ubangiji Allah ya shirye ka, ya shirya mana kai.
Umar. Zuwan Matawalle ya sa na tuna so da wata magana. Akwai wata magana da take ta yi min yawo a cikin zuciya wacce nake so mu yi da kai. Hali ne har yanzu lokaci ne bai yi ba wanda zan yi wannan magana ne da kai. Amma abin da nake so da kai, ka saka a cikin zuciyarka cewa akwai wata magana da nake so zan yi da kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Idan kai ko ke ma'abocin ko ma'abociyar kallo a manhajar YouTube ne, sai kuma aka sake kafta dace kai ma'abocin so da buƙatuwar sanin abubuwa kamar haka ne, sanin sirrin yadda ake rena wa mutane hankali a fim, kamar dai kafcan zahirantar da abin da a zahirin gaskiya ba haka yake ba kamar wannan, ta yadda zaka zaka kurancin asalin sanin yadda tushen abin yake, da kuma samun ilimin yadda zaka gyara matsalar Facebook, kamar irin su dawo da account ɗinka idan an sace, wato hacking, da kuma samun ilimin harkar cryptocurrency domin koyon yadda zaka samu sinki-sinkin kuɗaɗe da shi. Shin ka san yadda zaka kira abokinka da katin wayarsa kuwa? Shin kana son sanin yadda zaka saurari kowanne gidan rediyo a ko'ina yake a faɗin duniya? Da kuma yadda zaka sankamo wayarka da aka kwamushe ta cikin wayar abokinka?
Duka ire-iren waɗannan kafce da ma wasansu za ku same su ne kadai
a channel ɗinmu mai suna Prince of Arewa TV. A wannan channel mai suna Prince of Arewa TV ne kadai za ka samu sinki-singin kafce wanda za su antaya ka a cakwalkwalin mamaki da al'ajabin kasantuwarsu, abin da ba zai yiwu a bayani ba kadai.
Saboda haka ina ganin
kawai ku anta ya YouTube din da kanku.
Ku shiga akwatin nema, sannan ku yi searching din wannan channel mai suna Prince of Arewa TV, sannan ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Daga nan
sai kaftar kallo kyauta.
Kada dai ku manta, sunan channel ɗin Prince of Arewa TV.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci da hauka ne yake damu. Ku saurara. Aminullah. Na'am Jabir. Na tsane ka. Na sani. Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai. Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min, Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai
dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Ɗaukar nauyin shirin Malam Abdullahi Alhikima, mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kudindine fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah, na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya, su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma, Abba?
Kwarai da gaske, babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Ladin da kuka an tana magana. Wani banzar bazara ne, wofin wofiyu, ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Rai dangin goro ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi kwalisa tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan daidai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11 Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata.
Watan huɗu.
Mata kyakkyawa, ya za ki mororon kyakkyawan fuskar nan taki ne, ki bari in isar da manufata mana. Eh? Haba kai! Haba kai!
Kada ka sake tare ni. I'm giving you the last warning. Duk ranar da ka sake tare ni a hanyar wucewa sai na maka abin da ya fi haka.
Haba kai, haba kai!
Watan huɗu.
Ke kin ga dakata, kar ki bibiye Habiba. Daga tambaya sai jifi ya zama ƙari.
A wannan tsohuwar mai gyaɗa take ko mai magarya?
Watan huɗu.
Ai mata sutura kin ji? Kar ki mata kuka don Allah. Ina zuwa. Ina zuwa.
Habiba.
Watan huɗu.
Haba kai, haba kai. Allah ya ji kan yarinyar nan, Allah ya gafarta mata, Allah ta ta huta. Zan iya nuna maka wurin inda nake zargin cewa su suka kashe shi.
Isa. Anya ma ina tunanin babu sa hannunki aka kashe Habiba kuwa?
Rubutawa gami da tsarawa Hamza Gamba Umar Kurna. Ɗaukar nauyin shirin Shamsu Young Army. Shiryawa Jamilu Barmo Ɗan Ƙundalu. Watan huɗu.
Wannan dama shine dalilin ka na jawo ni nan wajen?
Watan huɗu.
Ita shari'a da kike gani mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Watan huɗu.
Inuwa.
Haba kai, haba kai, haba kai, haba kai. Haba kai.
To wallahi kai ne a ciki.
Haba kai, haba kai.
Dan Allah ka bar mu mu huta kaji.
Haba kai, haba kai.
Dan Allah kai gummana yare.
Ku ja, ku ja, ku ja. Ku ja, ku ja. Yawwa. Danna, danna. Kai lafiya, kai, kai, kai me ka? Ah.
Labari gami da bada umarnin shirin Ali Gumzak Sak. Watan huɗu na nan tafe.
Sai na raba ka da rayuwarka madadin wayarka.
Barayin gida.
‘Ya'ya duk sun bi sun addabi mutane a gari, sata sai ka ce ‘ya'yan beraye.
Kamata ya a taya su da addu'a.
Ya ba ni na tura su su sata ba, kuma ke kin san cewa ni dai ban haifi ɗa namiji ba, bare in yi tunanin nan gaba zai zama ɓarawo ko?
Gaskiya ne yan zakanya, yanzu duk ke kaɗai kika farauto waɗannan?
Da kai ne har yanzu baka san ba. Ni ai idan na sa a raina ciwon zan aikata laifi, to sai na aikata shi duk wahalansa.
Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, haka zalika sai an taru guri ɗaya ne ake iya samun nasarori a cikin rayuwa. Ba bakere da handama da irin yadda ake tsara makamai wajen ciwo al'umma zarafi, kwatar waya da kuma wato rai yana shiga cikin tasgaro.
Malama, ki bani wayata da kuma kuɗi na.
Me kake yin sata? Me kai ki dogon hannu? Halin bera, ke da mahaifiyarki kullum take la'antar barayi.
Don kaga ina rufa maka asiri? In na bar ki ji in gaya miki abin da ya faru. Zuwa kantin Ashiri mai kanti nayi ya bani bashin garin rogo. Sai ya nemi ya lalata da ni. Sai na nuna mai ni ba haka nake ba, ba halina ba ne. Shine ya bani kyautar wayan nan da ₦800 da garin rogo dan na rufa mai asiri.
Barayin gida.
Ka rasa wanda zaka wasata sai ni? Da irin hidimar da nake a kanka, kai baka gani?
Ban haihu ɓarawo ba, ɗana ba ɓarawo ba ne, ba abin da ya haɗa ɗana da sata.
Ke Allah ya kiyaye ki wallahi. Au, dan ma'amari kaɗai da ya miki, Dan ma baki ji sauka harsashi a kirjinki ba.
Barayin Gida.
Ke ce fa kika fi cancanta ki ɗaki jiyar wannan mahaifiyar taki, ba ni ba.
Ku dawo cikin hayyacinku gaba ɗaya, saboda zaman nan da muke a nan ba mu da wani cikakken tsaro.
Mashirin shirin Ahmad Kafi Giwa, labari da kuma tsarawa Hamza Gaba Umar, ɗaukar nauyin shirin Murtala Alasan Ɗantani, ba da umarni Naziru Umar Kore. Barayin Gida. Sai a mana subscribing a danna ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Salma TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare.
Ba na son wai ka rayuwar.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Barayin Gida.